فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallona da kuma saurarona, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai, wanda ya hukunta rayuwarmu ya kai ga wannan rana mai albarka, rana ta Lahadi, 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ƙaddarta haɗuwarmu a cikin wannan darasi mai albarka, darasi da ke bayani akan fa'ida da musulmi ya kamata ya ribantu da su a cikin wannan wata mai albarka, wata ta Ramadana. Alal haƙiƙa ‘yan uwa, idan muka lura, wannan shekara Ramadana ta zo ta riske mu a bisa ga wani yanayi da duniya ta shiga ciki, wato yanayi na jarrabawa. Allah ta'ala ya jarabci al'umma da wani irin annoba, wanda wannan annoba ba abin da ya kamata mu yi a kai illa mu dage da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wannan annoba. To a matsayinmu na musulmai, daman galiban idan aka ce an shiga watan Ramadana, akwai abubuwa da al'umma suke gabatarwa domin ƙarin samun lada da kuma neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na daga ciki shine halartar halaƙat na ilimi, wato gurare majalisai da ake gabatar da tafsirai ko darussa ko karantarwa wanda ya shafi al'amari na addinin Musulunci, musamman bayan la'asar ko bayan sallan azahar da makamantansu. To yanzu yanayi ya zo ta yanda ma'aikatan lafiya sun ba da shawarwari wanda ya kamata a ce an yi amfani da waɗannan shawarwari nasu, shine na a natsu, a rage cunkoso a cikin jama'a, a rage haɗuwa guri guda, saboda a yi ƙoƙari a ga Allah ta'ala ya kawar mana da wannan annoba. To me ya kamata mu yi a matsayinmu tun da gashi muna cikin wata mai albarka? Domin da yawa za ka tarar da 'yan uwa sun yi watsi da abin da ya kamata a ce an mai da hankali a kai. Idan muka lura, wannan wata na Ramadan wata ne na Ƙur'ani, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a cikin littafinsa mai tsarki cewa shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Shi wannan wata na Ramadan, unzila fihi alquran, a cikinsa aka saukar da Ƙur'ani. Allah ya faɗi irin wannan magana gurare daban-daban. Nan Suratul Baqara, Allah ta'ala ya ce an saukar da Ƙur'ani a cikin watan Ramadana. A Suratul Dukhan, Ubangiji ta'ala ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Mun saukar da wannan littafi a cikin dare mai albarka, a cikin wata dare mai albarka. Idan baka fahimci daren ba, baka san daren ba, sai Allah ya fassara maka wannan dare a wata sura, Suratul Qadri, sai ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri. Wannan dare mai albarka ita ce daren Lailatul Qadri. To a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana wace dare ce ta Lailatul Qadri kuma yaushe ake dacewa da ita. Ita Lailatul Qadri ba a samunta a ko ina ko a kowane wata sai a cikin Ramadana. To muhalli shahid, abin da nake so in jawo hankalinmu a kai shine, mun ga Ƙur'ani an saukar da shi a cikin watan Ramadana. To bai kamata a ce musulmi ya yi wasa da karatun Ƙur'ani a cikin watan Ramadana ba. Wannan yasa ya tabbata a cikin hadisi, mu dubi matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A duk shekara mala'ika Jibrilu yakan zo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna darasin Ƙur'ani tsakaninsa da mala'ika Jibrilu. Idan annabi har zai yi haka, to ina ga mu? Kenan ya zama wajibi akan mu mu ba da himma ƙwarai da gaske game da abin da ya shafi tilawa na Ƙur'ani. A matsayinka na musulmi, minti nawa ka ware wa Ƙur'ani da safe? Minti nawa ka ware wa Ƙur'ani da rana? Minti nawa ka ware wa Ƙur'ani da yamma? Kar mu yadda al'amura na duniya su ɗauke mana hankali. Ya kamata a ce musulmi bayan sallan subahi aƙalla a ce ka ware minti 30 ko 20, in so samu ne a ce awa guda ka ware ka yi tilawan Ƙur'ani. Da safe ka samu izu 1, sannan da rana ka samu izu 1, sannan da yamma bayan sallar la'asar ka samu izu 1, tunda yanzu ba a zuwa tafsiri. To a inda kake, a gida kake ko masallaci ko ka keɓance kanka, ka samu izu 1. Kaga idan ka haɗa izu 1 da safe, 1 da rana, 1 da yamma, ka samu izu 30. To idan kai ci gaba da haka, izu 30, izu 3 da safe, 1 da rana, 1, sannan kuma da yamma 1, kaga ka samu izu 3. Idan kana haka, kafin wucewar Ramadana za ka samu ainihin wato sauka mai yawa, wanda kuma za ka samu lada mai yawa. Amma so da yawa sai ka tarar da 'yan uwa al'umma musulmai an yi dandali, in ban da ɓace-ɓace. Mun san halin da muke ciki, abin babu daɗi. To amma bai kamata a ce mun yi cincirin domin dandali gurare daban-daban, mu yi ta zagin shugabanni, mu zagi shugaban ƙasa, mu zagi gwamnoni, mu zagi kaza, mu zagi kaza, ba tare da mun ribanci wannan dama da Allah ta'ala ya ba mu ba. Da mu da iyalanmu da 'ya'yanmu mu kwaɗaitu gurin abin da ya shafi wannan tilawa na Ƙur'ani, domin Ƙur'ani shine babban makami da Allah ta'ala ya ba mu. Duk halin da musulmi ya shiga, ya rungumi Ƙur'ani. Idan ya rungumi Ƙur'ani ya karanta, ya yi tawassuli da shi akan yanayi da ya shiga, Allah ta'ala zai ainihin wato yaye masa damuwansa, domin ba wanda ya isa yaye maka damuwa sai Allah. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa a ilahum ma'a Allah. Allah ta'ala ya ce amman yujibul mutarra, wa ke amsa addu'an wanda ya shiga tsanani da damuwa? Allah ne. Wa yakshifu su'a, wa ke yaye wa mutum cuta? Allah ne. Wa yaj'alukum khulafa, wa ke sanya ku ku zamanto shugabanni, jagorori a bayan ƙasa? Allah ne. Sai Allah ya tambaya, a ilahu ma Allah, akwai wanda ke wannan wanda ba Allah ba? Babu shi. Amsa shine Allah ne ke wannan aiki. To tunda ko Allah ne ke yi, ‘yan uwa musulmai, ina ƙara kiran mu gaba ɗaya mu ainihin wato dawo zuwa ga hayyacinmu, mu rungumi Ƙur'ani, mu yawaita karatun Ƙur'ani bayan na filfilu da muke yi, mu yawaita ƙwarai da gaske game da abin da ya shafi tilawan Ƙur'ani. Mu yi watsi da abubuwan zamani don kar su ɗauke mana hankali a wannan lokaci, ya zamanto sun karkatar da hankulanmu, kamar midiya yadda ake yawan shiga, a rage shi, da irin kallace-kallacen tasha wanda yake ba na harkan addini ba, mu rage ainihin wa'annan, mu ba da himma ga abin da ya shafi al'amari na addinin musulunci. Idan muka yi haka, Allah subhanahu wata'ala zai taimake mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amsa mana dukkanin ayyukanmu, ya kuma gafarta mana kurakuranmu. Wannan wata da muka shige ta, watan Ramadana, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin 'yantattu da ake 'yantawa a kowane dare a cikin wannan wata. Allah ta'ala ya datar da mu, ya sa muna daga cikin al'umma da za su dace da Lailatul Qadari a wannan shekara. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa albarkacin wannan wata Allah ya yaye wa duniya dukkanin hali da aka shiga na wannan muguwar annoba. Allah ya kawo mana mafita. Al'umma musulmai da suka rasu a wannan annoba, muna musu fatan alkhairi. Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin wanda suka yi shahada. Wanda kuma suke fama da jinya a kai, Allah ta'ala ya yaye musu gaba ɗaya. Mu kuma Allah ya kare mu, ya yaye wa duniya gabaki ɗaya. ‘Yan uwa, a ci gaba da kallon wannan tasha na mai albarka, Afmas TV. Da fatan Allah ta'ala ya mana jagoranci. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فما لكم في المنافقين فئتين.